Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A yau ina ɗauke mana da bidiyon yadda zamu rinka samun kuɗi a online. Wani sabon platform ne wanda zaka rinka samun kuɗi in naira, kana samu kana tura a bankin ka, kana samu kana tura a bankin ka. So ku sani cewa wannan platform ɗin sabo ne, jiya ya fito kuma na yi aiki da shi, na sa kuɗi, na cire, na cire, na cire. Shi yasa na ce bari in kawo muku wannan bidiyon saboda abun sabo ne. Idan platform yana sabo, mutum ya shiga da wuri zai amfana akan idan ya daɗe sai ka kalla ya zo shi abun nan. So ku sani kuma ana iya a cire kuɗi kowane rana. So a gurguje, bana so wannan bidiyon ya tsawo, za mu shiga nuna muku yadda ake rijista da yadda kuma za a yi a fara aiki da wannan sabon platform ɗin, ka rinka sa kuɗinka a bankin ka direct. Kai tsaye mu shiga bidiyon ɗin. So ɗan uwa, kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka danna link ɗin, zamu bar link ɗin a description ɗin wannan bidiyo. Kana danna link ɗin zai kawo ka wannan fiska. Ya kawo ka wannan fiska, kana danna description zaka ga yadda nace ga link. In ka danna link ɗin zai kawo ka wannan fiska. In ya kawo ka wannan fiska, nan zaka register. So dan uwa, kafin nan, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗina, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗora bidiyo YouTube za su sanar da kai. Sannan ku danna mana liking domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye. So kamar da kuke gani, kawai na kawo ka anan, zaka zo ka sa namban wayanka, zaka cire zeron farko sai ka sa namban wayanka. Wannan captcha zaka ɗauki wa'innan nambobin ɗin, zaka zo ka saka su anan, zaka zo ka sa su anan. Sai nan zaka sa password ɗinka. Ana buƙatan ka sa nambobi da suka kai guda shida, ko ka ci kurkuɗa ko ka sa yadda dai kake sa password ɗinka, ka sa aƙalla daga guda shida abun da ya sama ko guda shida daidai, sai kai confirming ɗinsu, sai ka zo ka danna register. So already kamar da na faɗa muku, ni dama na riga da na yi register da wannan sabon site ɗin. Kawai zan shiga nuna muku yadda za a yi recharging da kuma yadda ake a rinka cire kuɗi a kowane rana. So kamar yadda kuke gani, abu na farko, kana login zai kawo ka wannan fiska. Kamar yadda kuke gani, zaka ga sun baka kyautan kuɗin da ya kai ₦600. Wannan za su baka kyautan kuɗin da ya kai ₦600. So idan kuma ka sauka ƙasa, zaka ga cewa ga abun nan, minimum abun nan nasu, zaka kalla cewa daga kan 3,000 kowane rana zaka rinka samun ₦300 a tsawon kwana 120. So ba lalle bane kai wannan daɗewan to, amma da yace sabo ne, bamu san wani irin jimawa zai yi ba, ya danganta da yanayin shigan da kai. Sai nan kuma gashi nan, in kai invest ɗin 5,000 kowane rana zaka rinka samun 550. Minimum withdrawal ɗin su ₦1,000 ne kuma ba a charges. Kaga kenan idan ka saka naira, misali in ka sa ₦5,000, kaga kowane rana a duk kwana 2 zaka rinka cire ₦1,100. Misali sai nan kuma na 10,000, ka sa 10,000, shi kuma kowane rana zaka rinka cire ₦1,200. Kaga kenan zai ɗauke ka ba zai wuce kwana ina jin 9 ba kenan zaka cire kuɗinka ka kuma cire riba. So idan muka zo ɓangaren inda za ka yi withdraw, za ka zo ka danna nan gurin haka. So idan ka zo ka danna nan, in kana so ka yi withdraw kenan, za ka zo ka danna inda aka sami haka. So kana danna shi, za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka danna ɓangaren withdraw, muka danna haka, za ku ga cewa na yi withdraw a cikin wannan platform ɗin. Kun ga gashi nan inda na cire ₦1,190, sai nan inda na cire ₦2,250. Kuma gashi nan withdraw ɗinsu a kowane rana 24 hours, kuma minimum withdraw ɗinsu shine ₦1,000, kuma babu charges kamar da kuke gani. So idan muka dawo ɓangaren inda za ka zo ka seta bankin bayananka na banki, za ka zo ka danna nan haka, za ka saka bayananka na banki, kai saving, wanda da zaran ka cire kuɗinka zai shiga cikin bankinka direct ba tare da wani wahala ba. So kana danna shi anan, za ka sa sunan account ɗinka, nan za ka sa account number ka, nan kuma za ka sa bankin ka, sai ka danna submit. Shikenan zai saving, za ka yi saving ɗin account ɗinka kenan. Daga nan in kai withdraw zai rinka shiga ciki. So sai idan muka dawo a ɓangaren ɗaukar link, ga inda za ka fi link ɗinka ka ba wani yayi, in ka yi mutane share, kowa zai rinka rijista da link ɗinka. So idan muka zo ɓangaren yadda ake a sa kuɗi, za ka zo ka danna nan gurin ɗin haka. So in ka danna nan gurin haka inda aka ce buy coins, kun ga gashi nan da kan ₦3,000, 5,000, 10,000, ya danganta. So misali in kana so ka saka ₦10,000, za ka zo ka danna nan haka. So in ka danna shi ne zai baka daman kowane rana ka rinka cirewa. In ka danna kan ₦10,000, gashi nan gateway ɗin, hanyoyin biya, sai ka zaɓa in anan ka saka bar shi ko nan ko nan, duk wanda ka zaɓa. Za ka zo ka danna nan da aka sa recharge. Misalin za ka biya gateway 2, za ka danna nan ko 3, so ko 1. So misali mu ɗauki 2 ɗin, za ka zo ka danna haka, sai ka danna inda aka sa recharge. So kana danna inda aka sa recharge, za ka ɗan jira shi kaɗan.
Zai kai ka inda za ka yi recharging. Kun ga nan zai kawo ka, gashi nan za ka ga wannan shine sunan bankin kamar da ka gani a nan, gashi nan. So za ka zo ka kwafi wannan account number. In ka kwafi wannan account number, za ka shiga application naka na banki, ka yi amfani da application ko irin su in Opay kake aiki da shi, irin Kuda ne, kuma bankin ka na gida ne dai da application. Gashi nan, sai ka zo ka ga sunan bankin nan, sai ka je ka kai pasting, ga sunan account number din. So wajen narration za ka zo kai copy din wannan haka, shi ma za ka je ka paste shi a gurin inda ake rubuta remark. Bayan ka tura kuɗin, ka tabbatar ka tura kuɗi, sai ka zo ka danna nan inda aka sa "I have made payment". So in ka danna shi kaɗan, za ka ɗan jira kaɗan. So kana dannawa, ka ɗan jira kaɗan ma, kawai za ka iya komawa cikin account ɗinka. Idan ka koma cikin account ɗinka, za ka ga cewa kuɗinka ya hau a balance ɗinka, wanda zai baka daman ka iya ka siya a wannan miner ɗin. So idan kuɗinka bai hau ba, ya ɗau lokaci aka bai hau ba, za ka zo ka danna nan gurin inda aka sa payment record. Idan ka zo ka danna inda aka sa payment record, za ka zo ka danna wannan inda aka sa upload screenshot, sai ka danna shi haka. So kana danna inda aka sa upload screenshot, da farko za ka zo ka anan za ka saka sunan bankin da ka turo kuɗi. In ka sa sunan bankin da ka turo kuɗi a nan, sai ka zo nan, sai ka je sai ka danna, za ka yi screenshot ɗin payment ɗin da kai. In ka yi screenshot ɗin payment ɗin da kai, za ka zo ka upload ɗin sa nan kamar yadda kuke gani a nan. Gashi na yi screenshot ɗin payment ɗin. In kai screenshot kamar haka kenan, za ka zo ka uploading ɗin sa a nan. Bayan ka uploading nan, ka sa sunan banki da ka tura kuɗi, sai nan sai ka zo ka danna upload screenshot. Shikenan, in ka haka ka jira kaɗan kawai, za ka ga kuɗinka ya shiga balance ɗinka. So kana ganin kuɗinka ya shiga balance ɗinka, abu da za ka yi na gaba shine za ka zo ka danna nan inda aka sa home. Idan ka zo ka danna nan inda aka sa home, misali in ka sayi na naira, in ka sa ₦10,000 misali, in ka za ka zo ka danna nan inda aka sa invest now. So kana danna shi haka, zai nuna maka ka saya. So idan kuɗin ka yana cikin balance ɗinka, kana danna nan kawai already zai siya maka. Idan kuma baka sa kuɗi ba, kana dannawa zai kai ka inda zaka je ka saka kuɗin ne. So bayan ya kai ka ya siya maka, so za ka zo ka danna nan inda aka sa order. In ka danna nan inda aka sa order, a nan za ka ga order da kai. So misali kaga yanzu ya kawo ka nan inda zaka siya, da ya ce babu available balance a ciki, da kawai zai siya mana ne. So amma zai kawo ka nan, zaka zo ka danna nan order, zaka kalla order da kai bayan ka siya ka gama komi. So in kana so ka withdraw, in ka zo ka taba nan gurin din, kawai ka zo ka danna nan inda aka sa withdraw haka. So kawai sai ka zo ka sai ka danna, sake danna withdraw. So kana danna sake withdraw, gashi nan anan zai ce ka saka adadin kuɗin da kake so ka cire. Kawai kana sawa, kana danna abun nan withdraw now, za ka ga kuɗinka ya shiga baya wani ɗaukar lokaci sosai. So za su ce maka ba zai wuce 24 hours ba, amma ba zai wuce 'yan mintuna ba, kawai za ka ga kuɗin ya shiga account ɗinka. So duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo. Kamar da kuke gani, wannan site ɗin sabo ne, yana da kyau ka jarraba shi ka san adadin abin da za ka iya ka saka. Allah ba mu sa, Allah.